Saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rashin
amfani da kuɗi iri ɗaya.
Amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babba illa a tattalin arzikinmu. Mun yi son haka, amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira, saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi. Muna ganta da laihi masu yawa, kuma muna gan amfanin sefa shi ma yanda aka tsara shi yana da abu mai inganci. Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa, insha Allahu.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban ƙasa bai taɓa bayani ba wanda ya burge ni ya kwanta mana garai ba, Baba Bazoum irin wanga. Wallahi tallahi ni kuma na yi alƙawari, na yi alƙawari duk ranar da zaɓe ya zo tenuwa ta biyu, wallahi tallahi hannuna za ni yankawa da reza kuma in gwada ma duniya sannan in yi zaɓe. Na yi alƙawari ne saboda duk ɗan Nijar, tun mutumin da ke Nijar bai taɓa jin jawabin da ya kwantar masa da hankali ba, wallahi sai wanda ka yi shekaran jiya. Allah kawo lokacin da za mu raba kai, za mu raba kaya da mu da wannan Faransawan. Allah kawo lokacin da za mu raba kaya da mu da masu jan kunnen nan. Ya Rabbi ya samatu, wannan gwagwarmaya da ka ɗauki alƙawarin yinta, to Allah cika maka burinka, Allah tabbatar maka a hakan. Kuma wallahi za mu ci gaba da saka cikin addu'o'inmu na sallah da muka yi, wallahi tallahi da jini na zana zaɓensa in Allah ya.
Gaskiya ne, masha Allah, alhamdulillah. Wannan labari na Firizidan Bazoum da ɗan jarida zo yana mai tambayoyi akan matsalar kuɗin sefa ko ECOWAS ko kuɗin Union African da ake so a yi, da matsalolin da dai mu muka fi fuskanta ko suke ci mu tuwo a ƙwarya. Wannan abu da Bazoum ya gayi ko magana da Bazoum ya, ɗan uwa, abu ne abin alfahari kuma abin jinjinawa ne. Wato wallahi bari in gaya muku yan uwa, akwai a cikin wannan bidiyon da aka aza ta Bazoum da ake mai tambayoyi wajen bidiyoyi guda biyar ko shida cikin dezan shekara 2 ma Bazoum ya yi, yanzu ne ya yi magana ta uku wadda bai wata magana ta uku kenan, bidiyo ta uku kenan wadda na gani wadda ta sa ni farin ciki kuma na jinjina mu Bazoum ƙwarai. Wato jama'a, siyasa kar ta koma ta zama mun wani irin abu mai ta adawa ko adawa ta tsaya nan ta kai mu har ga kiyayya ko mai zamanto siyasa ma ba mu yi ba ne muke dan ci gaban ƙasa ko ci gaban kanmu, mu koma muna yin ta kamar wani addini ko kuma ido rufe mu yi ta abin wanda ba na ci gaba ba. Siyasa ana yin ta dan ci gaba ne. Ko da farti mai mulki ko fartan adawa yayi abin ƙwarai, to a jinjina mai, a yaba mai. Wani dan uwa na gani a cikin wannan bidiyon yana karyata maganar da firizidan yayi wai cewar politik ne. Ba haka ba ne dan uwa, ko politik ne ai yayi magana mai kyau kuma fata na gari lamiri. Kai kaɗai ne wanda ka karyata wannan magana ko ka nuna ba gaskiya ba ne. Kuma sannan ina so ka gane, duk yanda muke so mu rabu da talauci ko mu rabu da wannan kuɗi na sefa ko mu rabu da Faransa, wallahi mu sani Ubangiji shine ke kaddara komai. Dan babu wani abu wanda za ka yi sai Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Ka san da wannan dan uwa, kai musulmi ne. Wa ma tasha'una illa an yasha, inna Allaha kana aliman hakima. Wallahi duk yanda muke so mu rabu da talauci ko mu rabu da wani abu, mu sani ba mu ba ne muka azama kanmu ko mu ne muka jawo abin ko mu ne muka kira. Allah da ya yi mu shine ya ga dama ya yi mu haka nan. Abun bai yi ƙarfin Ubangiji ba ya canza al'amarin cikin hikimar shi. Shine qadir samawati wal ard. Wallahi shine yake da iko akan komai. Biye iya juya abin yau gobe jibi gata ka ga mun koma mu ne masu kuɗi a Afirka ko a duniya baki ɗaya. Wannan ba wani abu ba ne ba. To duk yanda muke so mu rabu da Faransa, Faransa ba ta iya ta hana ko ta sa. Mu bar abin ga hannun Allah. Ubangiji shine mai kadarta komai. Amma mu yi ta ƙoƙari mu dage lalle da jajircewa da ƙoƙari da neman taimakon Ubangiji, sai kuma Ubangiji ya dubi zuciyoyinmu mu kuma shin da gaske muke ba da wata manuwa ba, sai ya taimake mu akan ƙasarmu. Wato shugaban ƙasa Bazoum na yanzu wanda tsarin mulkin shi da tsarin tafiyar shi, ni dai ra'ayina wallahi ina ganin alkhairai da yawa da yake furtawa akan ƙasarmu. Muna kuma fatan Allah ya kama mai, Allah mai jagoranci da shi da sauran gubernoma duka gaba ɗaya da suke ta wannan ƙoƙari da fafutuka. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan ƙasa tamu ta ci gaba, ya ba mu zaman lafiya. Duk yaƙin da ake yi muna goyon baya, muna kuma addu'a Allah sa mai nasara.
Fata muke so mu yi nagari, kowa ya yi fata nagari, fata nagari lamiri dan uwa. Duk inda ka zo ka dinga fatan alkhairi gare ka,